Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Labari da dumi sa, murna ta koma ciki. Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar 'yan Boko Haram, bai mutu ba. Da kuka sani, a makon da ya gabata, an samu masayar wuta tsakanin mayaƙan ISWAP da mayaƙan Boko Haram, inda jami'an ISWAP suka yi nasara akan 'yan Boko Haram. Shugabannin ƙungiyar ISWAP ɗin sun umarci Shekau da ya miƙa kansa tare da mabiyansa. To sai dai Shekau ya amince sun shiga wata ganawa ta musamman, inda ya tashi shugabannin nasa da rigar bom ɗin da ke jikinsa. To sai yanzu ne muka samu wata ɓallar wata murya da bata wuce minti 3 ba, inda Shekau ɗin yake bayyana cewa bai mutu ba, cewa mai rabon ganin baɗi dole sai ya gani. Idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu saka muku bidiyon dan gane idan ku. Amma kafin mu je ga bidiyon ka da gadin, idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan tasha ta mu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye mu a kodayaushe. Sai ku dakaci bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إخوة الكرام، نحن بإذن الله تعالى في شهر شوال، هجرة رسولنا صلى الله عليه وسلم من مكة إلى مدينة، تاريخ اليوم بإذن الله تعالى سنة 1442 تماما. Ina so in ƙara maimaita bayanin da jiya na yi a tsakanin 'yan uwa da safe a Barbaci. Yanzu ina so in yi shi ne da Hausa, saboda ina so wannan bayanin ko aljani ya isar inda muke so ya isar kawai. Wannan insha Allah ya ishe mu a matsayin addini. Manufar kuma shine su waɗanda suka zo kuma suka yaudare mu da namu a cikinmu, da dama Allah ya faɗa ba zai yiwu jama'a su taru da shugabansu kuma su ce na Allah suke yi, wani abu ya same su ba in ba a cikinsu ba. Kuma sun yaudare mu da na cikinmu, kuma waɗanda muka amince musu da sunan tare za mu yi, kuma sun yi bai'a wa Allah akan ba za su kawo cuta a cikin wani addini ba, kuma yau dai gashi da su ɗin ake yi. To ba komi, Allah yanzu yana jin mu. Bayanin da muke yi, bukatan mu dama irin wannan, in kai ka bari ko a cikin ruwa sai Allah ya kai inda kake so, inda da gaske kake yi. To yaudaran da aka mana kuma shine na yanzu wanda suka zo, gashi mun gani an yi yaƙi kuma an kashe 'yan uwa da yawa, kuma an jima 'yan uwa da yawa a cikin wannan yaƙin wanda aka yi shi da na cikinmu, ba su suka mana ba. To kuma duk da haka suna bin mutane. Yanzu suna ganin saboda mun ga bala'i wanda shi da na cikinmu ake yi, maganinsa ba irin wannan salon ba, ba za a iya magance shi ba. Mun ɗan ja gefe saboda mutaharrifan da mutahayyizan, ana ganin kamar an ci nasara a kanmu. Ba abin da za su iya mu, kuma ba zan bi kowa ba akan kafirci babba kawai, wannan shine matsala. To abu na biyu, kar su ɗauka wannan zaman wato shugabanci ne nake kwaɗayi. Dan Allah, ko da yaudara su yi ƙoƙari, ko da yaudara na yarda, su yi ƙoƙari in ji muryan halifa. Wannan abin da nake yi ba kafirci ba ne, akwai a dalili a kawo, saboda ni ina da dalili. Ni ne Abu Muhammad Abubakar bin Muhammadin Shakawi, imamu jama'ati ahli sunna li da'wati wal jihad. Na yi wannan bayani ne a cikin watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442. Wannan shine ranan da na yi shi, kuma insha Allahu ta'ala yau ranar Litinin ko yau ranar Talata. Wannan shine.